أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 2 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1442, wanda shine ya zo da 17 ga watan 11 miladiya ta 2020. A karatun littafin Ahalari, insha Allah ta'ala mun yi magana akan gaba farko da mali magana akan Bismillahir rahmanir rahim da kuma alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu tashi gaba ta gaba. Mali yake cewa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyina wa imamal mursalin. Haka ne? Mala ya ce wassalatu, tsira su tabbata, wassalamu, aminci ya tabbata, ala sayyidina Muhammadin, a bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khataman nabiyina, wadda wannan annabin shine cikamakon annabawan Allah gaba ɗaya, wa imamal mursalin, kuma sannan shine shugaban dukkan manzannin da Allah madaukin sarki ya turo. Wai ce gaba ta gaba da malam ya faɗa cikin wani littafi mai albarka. Idan aka ce as-salatu shine tsira, kamar yadda Bahaushe yake cewa tsira da amincin Allah su tabbata bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma idan aka ce tsira daga Allah, tsira daga Allah ya tabbata ga Annabi Muhammad, kina ana nufin Allah madaukin sarki ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin gungun mala'iku da ke sama tare da shi. Sannan abin da ake cewa sayyid, kamar da ne yake cewa wassalatu wassalamu ala sayyidina, abin da ake cewa sayyid, shugaba, shine dukkan mabocin karamci. Ba a ce mutum shugaba da sunan sayyid, wane sayyidina ko wane sayyid, sai ya zama mai cikakken karamci. Karamci shine yana ƙoƙarin ya ga ya wanzar da alkhairi gare ka, yana ƙoƙarin ya ga ya tunkure dukkan wani sharri gare ka, sannan a koda yaushe yana ƙoƙarin fifita ka a kansa. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya ce hakika ya zo muku. Waye? Sai Allah ya ce wani manzo daga Allah. Wannan manzon min anfusikum, jinsin ku ɗaya, mutum ne kamar ku, inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, mutum ne kamar ku, yana ci yana sha, amma Allah ya fifita shi sosai tsakaninku da shi, an bashi annabta. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai dame ku, duk abin da zai kuntata muku, Allah ya ce to ku sani wannan manzon, wannan abin yana tayarwa annabin hankali. Annabi baya so ya ga an ce ga abin da zai damu al'ummarsa. Shi yasa dukkan wani abu in ya taso sai ga manzo Allah na ƙoƙarin nema mana rangwamen Allah. Lokacin da ya karɓo mana sallah, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, an ba shi salloli ne guda 50. Asbahi 10 za ka yi, bibbiyun nan guda 10 za ka yi, azahar hurudun nan guda 10 za ka yi, azahar hurudun nan guda 10 za ka yi, la'asar haka, magariba uku ukun nan guda 10, isha hurudun nan guda 10, guda 50 aka ba manzon Allah. Kai, manzon Allah ya karɓo ya dawo, sai da ya zo wajen Annabi Musa, annabi sai ya ce masa ya Muhammad, me ubangijin ka ya baka? Ya ce Ubangiji na ya bani salloli. Ya ce guda nawa? Ya ce guda 50. Ya ce irje koma ka roƙi Allah ya sassauta al'umma ka, saboda al'umma ka ba za su iya ba. Banu Isra'ilawa lokacin mu yafi naku tsayi, rayuwar mu ta fi rayuwar ku tsayi, amma ba mu sallah da bata kai 50 ba, amma mun gagara yi. Za ka zo ka ɗebo abin da al'umma ka za su gagara, Allah ya kona su ne. Manzo Allah ya koma wajen Allah.
Haka manzo Allah ya dawo ya koma, ya dawo ya koma, har sai da aka mai da sallolin guda biyar. Ku duba baban kasaru. An ba mu salloli guda biyu, ana yin salloli ka biyu da asuba, huɗu da azhar, huɗu da asar, uku da magariba, biyu da isha. Amma da Allah madaukin sarki ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kasaru, cewa salloli masu raka'a huɗu a babin bulaguro a rage su koma bibbiyu, manzo Allah ba a taba rawaitowa ya cika sallah halin bulaguro ba. Aka ce me yasa? Aisha take cewa saboda manzo Allah bai son ya ga abin da zai tsananta al'ummarsa. Duk abin da yake sauƙi ne Annabi ƙoƙarin ya jawo mana yake. Sallah ya ce idan zaka iya tsaye ka yi, idan ba zaka iya ba ya ce ka samu wani abu ka jingina. Kana sallah jingina da garu, kana sallah jingina da wani itace. Idan ba za ka iya ba ya ce ka zauna ka yi a zaune mana. Idan ba za ka yi a zaune ya ce ka kwanta. Idan ba za ka yi a kwance ma ka yi da zuciyarka. Saboda dije mu samu sauƙi. Shi yasa ba a ce mutum sayyid sai ya zamanto mai cikakken karamci. Annabi sallallahu alaihi wasallam karamcinsa ya fi na kowa. Wata rana, ka san mutumin ƙauye, wata rana balaraban ƙauye ya zo wajen manzo Allah, yana zuwa ya samu Annabi yana zuwa cikin sahabbai. Sai yana zuwa ya tsallake sahabbai, yana zuwa ya daƙumu wuyan Annabi haka, ya cakume shi, ya ce ya Muhammad. Annabi ya ce na'am. Sahabbai suka taso, yau sahabbai haka, Annabi kuma gana baya iya yi, kowa ya zauna. Ya ce dukiyar da ke baitul mali, abincin da aka tara na mamarka ne? Annabi ya ce a'a. Na babanka ne? Ya ce a'a. Ya ce to a bani kaso na, gidana ba abinci. Annabi ya ce shikenan, sake ni. Lokacin da ya sake manzo Allah, rawun ya ce har wuya rigar manzo Allah ya ɗaye wa Annabi wuya. Annabi ya ce a ɗebo masa abinci. Aka ɗebo abinci aka tara mai. Wata riwaya ta ce laftura kuma uku aka tara masa, kayan da raƙumi zai ɗauka guda uku aka ɗaura masa. Da ya juya zai tafi, sai ya ce to Muhammad, sai an jima. Annabi sai ya ce ɗan tsaya mana, shi haƙƙin kaɗin da kake gadara aina baka, shi kuma wuyan aina wani. Sai ya ce a mun san ka kai mai karamci ne, baka rama mugunta da mugunta, abuwa kake kai rangwame, na tafi sai an jima. Annabi bai taɓa rama mugunta da mugunta ba. Wannan shine ayar da ke cikin Bible ma a kansa, la yattabi'u sayyi'a bi sayyi'a walakin yafu wa yasfa. Karo Bible New Testament, abin da zaka gani kenan. Manzo Allah bai rama mugunta da mugunta, afuwa yake rangwame. Shi yasa aka ce masa sayyidina, saboda manzo Allah ya cikakken karamci. Sannan kuma ba a ce mutum sayyid sai ya zama yana da martaba mai girma a idanka. Duk yadda mutum yake da karamci, idan a idanka bai da daraja mai girma, ba za a ce mishi sayyid ba. Yanzu akwai wanda kaga za a gina da karamci, amma kuma idan har ka to zai iya cutar ka. A ido za ka na masa kallon mai ido, shi zai na ganin cewa ido kana masa kallon yana da daraja ba, amma a zuciyarka ko wannan darajar babu, saboda zaluntar ka yake yi. Sannan malamai suka ce duk duniya kowa ya yadda, duk duniya cikin halittun Allah kakaf, in dai halittar Allah ce, babu wani halitta mai daraja, mai kima, mai martaba sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ita. Shi yasa malamai suka ce muna da matakan annabawa, akwai matakan annabawa ga magari, akwai ulul azmi min ar-rusul, akwai manya-manya tawagar annabawa guda biyar. An gane shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wasayna bihi Nuhan wa Ibrahima wa Isa wa Musa na aqimu dina tafarraqu bi. Wannan tawagar annabawa sai ulul azmi min ar-rusul. Amma a cikin su malamai suka ce a cikin ulul azmi min ar-rusul wannan VIPs annabawa ne. Su class su daban ne ma a cikin annabawa, na musamman ne. A cikin su malamai suka ce akwai kuma na musamman su ma, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa. A cikin wannan guda uku akwai na musamman din na musamman, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim. Haka sannan bayan nan akwai oga kwata-kwata, shine manzon Allah. In dai ka cire shi yasa manzon Allah ya ce ana sayyidu walad Adam wala fakhr. Annabi ya ce ni ne shugaban dukkan yayan Annabi Adam kaka har Annabi Adam din ni ne shugaban sa, ba alfahari nake ba, wannan matsayi ne Allah sarki zaɓe ni ya bani. An gane? Shi yasa ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina. Shi yasa malam ya ce wassalatu wassalamu ala sayyidina. Wannan shi yasa malam ya faɗi sayyidina din. Sannan Allah madaukin sarki yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo da kanshi. Sannan mala'iku a ƙololuwar sama suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo, sannan bayi da ke doron ƙasa suna wa manzon Allah yabo. Shi yasa malam kake gare ya kawo bismillah, ya kawo godiya ga Allah, Abu na uku, mataki na uku shine yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo, saboda Allah yana wa annabi yabo, mala'iku na wa Allah yabo, mayana manzo Allah yabo, bayi ma suna wa annabi sallallahu alaihi wasallam yabo. Sannan malamai suka ce as-salatu, wasu malamai suka ce ba rahama bace. Kaga muna cewa rahamar Allah ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kenan Allah kai rahama ga Annabi Muhammad kamar da kai rahama ga Annabi Ibrahim. Malamai suka ce abin da ake nufi da as-salatu shine tsira, amma idan aka ce salatin Allah zuwa ga manzon Allah shine kana neman Allah madaukin sarki ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo a cikin gungun mala'iku da ke sama. Dan idan ka ce Allah ya wa Annabi rahama, in ka ce salati ana nufin rahama ne, malamai suka ce akwai ayar Qur'ani da ke cikin suratul Baqara aya ta 157 da zaka samu matsala da ita. Zai ce ayar da Allah ke cewa ulaika alaihim salawatun min rabbihim rahma. Kagan ka ce salati rahama ne, kenan kana so ka ce Allah ya ce ulaika wayannan tawagar mutanen da aka ambata a baya alaihim rahmatun min rabbihim wa rahama, kuma akwai rahamar Allah gare su da kuma wata rahamar. Qur'ani ba bagwaran yayi ba ne. Sai malamai suka ce tunda Allah ya kawo salawat a cikin ayar kuma ya kawo rahama, kenan salati daban rahama daban. Sai ka ce kenan salati shine yabon da Allah madaukin sarki zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yabon manzon Allah daga mala'iku, kai kuma neman Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo. An gane? Kenan rahama ita kuma jin kai ne kuma layinta daban. Sannan akwai wani hikima da malam yake so mu gane a nan. Kaga farko da ya fara littafin sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya yabi Allah ko? Alhamdulillahi rabbil alamin, ya yabi Allah ba? Sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Hikimar da malam yake suna maka shine duk wani aiki da kake so Allah ya karɓa, ko addu'a da kake so Allah ya karɓa, ko ibada da kake so Allah ya karɓa, to tana buƙatar wayannan matakan. Ko yanzu addu'a zaka yi, ana so dole ka yabi Allah, ka wa annabi salati, sannan ka faɗi addu'arka, sai ka sake wa Allah yabo, ka sake wa manzo Allah salati. Shine hierarchy, matakin da malam ya bi: yabon Allah, yabon manzon Allah, sannan sai malam ya fara littafin sa. Ƙarshe in muka je za mu ji ya sake rufewa da salatin annabi. Mun gane wannan? Yana koya maka ne cewa in za ka yi duk abin da kake buƙata a duniya ya albarka, to saka Allah ciki a farko, sako manzon Allah, sa matsalarka, sake rufewa da salatin annabi. Kai mai laifi ne, amma sai ka ci albarkacin sunan Allah, albarkacin sunan manzon Allah, sai Allah ya ce to ka ci albarkacin wanda ake cin albarkacin su, je ka an biya ma buƙata. Amma dan ta kai mugu ne, ba za a biya ma buƙata ba. Allah ya ganar da mu. Akwai hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukum falyabda bi tahmidillah. Duk lokacin da ɗayan ku zai yi addu'a, to ya fara da wa Allah madaukakin sarki godiya, wassana'u alaihi, da kuma kambama Allah da yabon Allah. Summa yusalli ala nabi, sannan ya daga hannu ya manzon Allah salati. Summa yad'u ba'da bima sha'a. Manzon Allah ya ce daga nan sai ya roki duk abin da yake so. Wata rana annabi ya zo ya ga wani bawan Allah a masallaci, an yi sallah, ya daga hannu, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Annabi shi sabbai ajjala haza, kun ga wannan yayi gaggawa, Allah ba zai bashi ba, yayi gaggawa. Manzo Allah da ya gama sai ya kira shi ya ce kai zo, in za ka yi addu'a kaji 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 yadda za ka yi. Sai manzo Allah na ji. Shi wannan mutumin wata rana ya dawo, annabi yana masallaci still aka sake aran gama, ya daga hannu ya yabi Allah, ya yi wa manzon Allah salati, yana faɗin buƙata. Annabi ya ce sahabbai ku shaida wannan mutumin an karɓa addu'arsa, lokaci kawai zai jira. Kaga wanda ba su da aure, ba su da auren nan, da masu guda ɗaya nan, duk girman kamar ɗaya ce? Allah ya rufa mana asiri. Sannan akwai wani abu da malamai suka ce ya faru a lokacin sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna. Asali balarabe bai da suna Muhammad. Shi sa karanta tarihin larabawa kakaf, dukkan tarihin larabawa, al'adabul jahili, al'adabul Islami, al'adabul waye, Ba za ka taɓa ji an rawaito maka rawin hadisi an ce an Muhammad bin kaza a cikin mutanen da babu. Ba sa sa sunan Muhammad ba, Balarabe ba bai taɓa sa sunan Muhammad ba. Hasali ma ba sa sa sunan Muhammad, ba sa so kwata-kwata, ba sa ƙauna. Kamar yanzu misali, ban san yanzu ba, da warware baya sa suna Rabiu. Ba ba ka ne ba? Da a da har yanzu ba sa? Ok, har yanzu ba? Zai yi ka ji Babarbare ya sa suna Rabiu. Ko ba? Ba sa sawa ba? Ba sa sawa. Akwai sunayen da kowane yare ba sa so, saboda wani abu da ya faru da yaren, ko wani camfi da aka yi, ko wani abu haka. To shi Balarabe baya son Muhammad, bai taba sawa ba. A jahiliya babu mai suna Muhammad. Har aka haifo manzon Allah ya gama ya kai shekarunsa 40 aka bashi annabta, shi kaɗai ne mai suna Muhammad. To sai malamai suka ce me ya faru ne shi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna Muhammad. Allahumma salli wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad. Me yasa aka sa masa? Sai suka ce akwai ruwaya da tuna cewa an tambayi Abdul Muttalib da aka ji ya sa mai suna Muhammad, aka ce kai ya kasa sunan da ba ma so? Sai ya ce a'a, ni wani ɗana ne. Me yasa ya zama ɗansa? Saboda baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba a haifi Annabi ba. Da aka yanzu kaga baban kaka yana dawowa matsayin uba ne, ai wacce ba'atu millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Da aka kakanka babanka ne, shi sa ko a gado idan ka rasu babanka baya nan amma kakanka yana nan, kakanka zai tsallako ya zo ya ɗauki 1 bisa 6 babanka, kenan gadin ɗansa zai ɗauka ya tafi. Kun ga lissafin nan? Kaka yana zuwa matsayin uba ne. Da haka yanzu Abdul Muttalib ya zo matsayin Abdullahi ne baban Annabi. Da ya sa wannan sunan sai aka mai ca, aka ce ba ma so, ya zaka sa ɗan mu suna kaza? Sai ya ce a'a, rajautu an yahmada fi samai wal ard. A lokacin kafirci ake fa, shekaru 40 kafin a ba manzon Allah annabta. Yace amma na sa mai suna Muhammad ne saboda ina so, ina fata, ina kwaɗayin suna Muhammad daga alhamdu ne, kai Ibn Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, daga alhamdu ne sana yabo, alhamdu na gode, na gode, yabo sana ko haka muka ce satin da ya wuce ko, alhamdulillah yabo ya tabbata ga Allah ba, daga Muhammad, daga alhamdu aka samu Muhammad, an gane, aka samu Ahmad, duka daga alhamdu ne. Yace to ina fatan ya zama abin yabo a duniya, abin yabo a sama, shine fata na akan wannan yaron. To sai malamai suka ce wannan ilhama ne Allah ya masa. Shi baban kakan annabin, Allah madaukin sarki ne cusa masa wannan sunan a ransa. Ko da mala'ika bai zo ya masa wahayi ba, to Allah yana iya sa maka abu a ranka. Shine abin da ake cewa ilham. Mamar Annabi Musa, kaga lokacin ta haifi Annabi Haruna da shekara 1 ta haifo Annabi Musa. Fir'auna bokansa ya gaya masa cewa dukkan ka kula a cikin Banu Isra'ilawa, a yaron da za su dinga haifowa, za a haifo wani yaro zai zama sanadiyar hambarar da mulkinka. Haka ne eh. Fir'auna sai ya ce a dinga kashe Banu Isra'ila gaba ɗaya. Shi ma bakibɗe ne. Ake yanka yaran Banu Isra'ila. Da haka idan mace tana da ciki za a yi rajistarin da sunanta. Banu Isra'ila ba za a ɗauki sunanta, wance wani yar wani gida kaza nan ba kaza, tana da cikin wata kaza, kullum ana zuwa gidanta ana duba ta dan kar ta gudu. Daga an ji ta fara naƙuda sai a kawo ungozoma ta zauna. In ta haifi mace ta tsira, in ta haifi namiji dama suna ƙofa ya riga su ce an haifo namiji, ko wanka ba za a wa yaron ba sai a yanka shi a gaban uwarsa. Haka suke yi. To sai yau da gobe, shekara da shekaru, sai fa su Banu sai Kibdawa mutanen Fir'auna suka fara gaya masa cewa Banu Isra'ilawa su ne leburorinmu, aikin gona yadda ka san bayi haka aka mai da Banu Isra'il. Ana yanka yaran sunan, manyan suna mutuwa, suna tsufa suna mutuwa. Idan ba a daina yanka yaran nan ba, za a zo a waye gari aikin wahala mu za mu na yi. Sai aka canza shawara, aka ce to yanzu shekara ɗaya a basu, shekara ɗaya a yanka, dan mu dinga samun wanda za su taso su mana wahala. Wannan abin shi ya tsallaka da Annabi Haruna. Annabi Haruna yayin Annabi Musa ne.
Shekarar da ba a yanka mutane sai aka haifi Haruna, sai Haruna ya tsira. Shekarar da za a mama su kunika ta yi haihuwa shekara shekara. Shekarar da ana yanka mutane sai aka haifi Annabi Musa. Mama shi da ta haifo shi suna da labarin cewa dama tana da ciki, za ta haifi, ta kusa haifuwa. To amma ran da suke, lokacin da suke tsammanin za ta haifin, sai Allah ya juyar da haifuwar ta kuma baya, sai ta haifu a ran da ba su yi tsammanin za ta haihu ba. To shine Allah ya ce wa wahaina ila ummi Musa an ardihi. Allah ya ce sai muka yi wahayi ya zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da ɗanki nono, ba a isa a kashe shi ba. Allah ya ga wahayin da Allah ya mata, ya ga ba mala'ika ya turo mata ba, amma Allah ya cusa mata ne a cikin zuciyarta. Kai ma Allah yana maka irin wannan wahayin, kamar yadda Ibn Qayyim faɗa cikin Kitabu Ruh. Wata ran kana zaune ko zaka ji Allah ya cusa maka wani abu a rai, kana ya ce ga zama alkhairi, wahayi ne daga Allah. An gane? Wata ran kana zo sai ka ji Allah ya cusa maka wani abu, kana cewa wannan abin waje kaza kar ka je, kuma sai ka ji zuwa sai ka ji wani bala'i ya faru a wajen. Wannan wahayi ne Allah yake maka. Shine abin da yake cewa wahayi ilham. A zuciyarka Allah zai jefa maka abin. Shi yasa manzo Allah ya cewa inna ruhal qudsi nafasa fi ru'i. Annabi ma ana masa irin wannan wahayi. Yace malaika Jibril ya kintsa mun a cikin zuciyata. Kaga kina zuciyarsa Allah ya jefa cewa rai ba za ta mutu ba ta cinye arzikinta gaba ɗaya. Abin nan Annabi Suleiman ya taɓa zuwa wucewa ya ga turuwa ta fito da ruwa. Kaga shi ma an mata wahayi ne ayi. Wa waha rabbuka lin nahli, a babu kuɗin zuma. Wa waha rabbuka lin nahli an takhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga kuɗin zuma cewa ki ci dukkan yayin itatuwa, kowane itace ki ci, sannan ki riki duwatsu a matsayin wajen zaman ki, sannan wani abu zai dinga fitowa daga tumbinki mai zaki, a cikin shi akwai magungunan cututtuka. Allah ne ya kuɗin zuma wannan wahayin. To irin wannan wahayin na cusawa abu a cikin zuciyarsa, shi Allah ya wa kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya ji a ransa cewa sunan da mutanensa ba sa so shi zai sa wannan. Amma da aka zo aka taru a kansa aka ce me yasa, me yasa, sai ya ce a'a, na yi ne saboda ina fatan ya zama abin yabo a sama, abin yabo a ƙasa. Malam sai ya ce wa khataman nabiyyin, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa. Ƙarshen annabawa. Allah madauki sarki na da annabawa 124,000. Akwai abin da ake cewa annabi, akwai abin da ake cewa manzo. Mun gane? Manzo yana sama da annabi. Mun gane? Sai aka ji wani wajen Allah ya kira annabi, wani sai ya ce manzo, ya ce rasul, wani ya ce nabi. Shi annabi ba a bashi sabuwar shari'a, amma shi rasul manzo ana bashi sabon littafi ne, sabon shari'a. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Amana rasulu, ka gani? Sai ce amana rasul, manzanni, bima unzila ilaihim min rabbihim wal mu'minun. Da haka manzo shine wanda ake bashi sabon shari'a. Kaga yanzu Annabi Musa manzo ne saboda an bashi littafin Injila ba? Annabi Isa manzo ne saboda an bashi littafin, an bashi at-Taura. Annabi Musa an bashi at-Taura. Annabi Isa manzo ne saboda an bashi littafin Injila. Annabi Dawud an bashi Zabura. Annabi Ibrahim an bashi Suhuf. Idan har annabi ya zo aka bashi sabuwar shari'a da littafi sabo, aka ce wannan kundinka ne, wannan shari'o'inka ne, to wannan ya zama manzo. Amma idan aka turo wani a bayansa, annabi ya zo, ba a bashi sabon littafi da sabuwar shari'a ba, za a ce masa ya aiki da littafin annabin da ke gabansa ne. Yanzu misali, Annabi Lut alayhi salatu wassalam annabi ne ai, ba manzo ba ne. Amma Annabi Musa kaga shi manzo ne. Annabi Ibrahim manzo ne. Da Annabi Ibrahim da Annabi Lut tare suka yi rayuwa. Shi yasa Allah da yake ba mu labari akan Annabi Ibrahim sai ya ce wa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi, cikin surat Safat. Allah yake Annabi Lut sai ya imani da Annabi Ibrahim. Shi Annabi Lut annabi ne, amma ba a bashi littafi ba, ba shari'a ba, sai yake aiki da littafin annabi waye? Ibrahim. Da haka Annabi Ibrahim me? Rasul. Annabi Lut ba annabi. Mun ga bambancin su? Sannan Annabi Musa an bashi Injila ba?
An bashi littafin Injila, a Bible, Old Testament. Kaga shi rasul saboda an bashi sabuwar shari'a. Amma Haruna fa ba a bashi littafi ba, sai Annabi Haruna ya zama annabi, Annabi Musa rasul, manzo. Kun ga bambancin? Da haka Ubangiji yakan turo annabawa da yanzu misali idan kana karanta littafin Bible zaka na ganin su Daniel, su Jonah, su waye, su waye, su waye, duk wayannan annabawan Banu Isra'ilan gaba ɗaya, ko da Qisasul Anbiya in ka na Amr ibn Kasir, Qisasul Qur'an, zaka na ganin sunayen annabawa da yawa da Allah ya turo, amma duka ba su da littafi, amma suna aiki da shari'ar annabin da yake gaban su ne. Uzairu da Allah ya ba mu labarin shi, aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da Uzairu. Kaga littafin Annabi Musa yake amfani da shi, ai littafin Bible ne, littafin At-Taura. Dan shi Allah sarki ya bashi hikimar da ya haddace ta ma akai. Wannan ne ma yasa aka ce masa idan Allah ne, tunda ba wanda ya sai haddace littafin At-Taura sai shi dan Allah ne. Wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kaga ba bashi littafi ba, amma sai aka ce aikin littafin At-Taura na Annabi Musa, garin aiki da ta har yasa ma ya haddace ta kakaf akai. Lokacin da ya zo wannan garin yayi tsawon shekara 100, Allah ya raya shi, da ya kuma garin su tsohuwa ɗaya ta rage tun ya tafi ya bata, ana neman shi lokacin tana yar kwaila hakan nan. Zan kwaila ai yare ta dan fara tasa haka dan. Mutanen gari da ya dawo ya ce ne Uzairu, dan ya je wuce ta wani gari ne ya ga gari ya rugurguje, ya mutu, ya zama kufai ba kowa. Ya ce tab, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mauti, yanzu Allah zai iya raya wannan garin bayan garin ya riga ya mutu? Da yaya Allah zai gyara wannan garin bayan ya riga ya mutu? Fa mata wallahu mi'ata am, sai Allah ya kashe shekara 100. Da aka tayar da shi garin ya cika ya batse ya mafi da cika. To sai ya tashi ya ga an tayar masa da jakinsa, jakin ma ya mutu, abincinsa aka tara mashi abincinsa, yanzu ga shi ga jakinsa ga abincinsa. Kaga yanzu ya koma gida ba? Da ya koma gida sai ya ce wa mutanensa ni ne Uzairu. Sai aka ce a ƙarya kake, dan Uzairu an gaya mana cewa ya tafi yanzu shekaru kusan 100, kakannin kakannin mu sun ba mu labari Uzairu ya mutu. Sai ya ce ni ne Uzairu. Sai wata tsohuwa ya ta kai ta rage wadda san shi. Sai aka ce yanzu dattijuwa za ki iya sanin waye Uzairu? Ta ce Uzairu, in dai za a gane Uzairu da hanya ɗaya za a gane Uzairu, a je a kira mun shi. Aka kira mata shi, tsohuwa tana yar bukkar ta hakan nan, ta tsufa tugo. Shekarar ta wasu malaman tarihi suka ce ta kai shekara 110 lokacin. Ta ce kai ne Uzairu? Ya ce eh. Sai ya ce, ta ce a je a nemo malaman Banu Isra'ila. Wa aka nemo malaman Banu Isra'ila, ce ku je ku ɗauko Bible, tsohon alƙawari, a Taura. Suka ɗebo a Taura kundi kundi, aka ɗauko su a jakuna kundi kundi. Ce to zauna, tunda kai ne Uzairu karanta mana. Ya fara karanta tun daga farkon falle har ƙarshen falle, tace shi ne Uzairu. Me abin mamaki a nan? Ba bawan Allah ba ne? Tana cewa shine Uzairu, sai suka ce to daga yau kai dan Allah ne. Suka zo suka fara mai sujjada. Kaga yanzu shi Uzairu da yake bai da littafi, yana amfani da littafin At-Taura ne, kinan shi me ne? Manzo ne, a rasul, nabi ne, annabi ne. Amma Annabi Musa fa manzo ne, rasul ne. To shi yasa annan a nan malam sai ya ce wa khataman nabiyyin, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikamakon annabawa ne. Ba wai malam yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba manzo ba ne, a'a manzo ne saboda an bashi me sabuwar shari'a. Amma abin da ya sa malam ya ce wa khataman nabiyyin, saboda ba za ka taba zama rasul ba sai ka zama annabi. Mun gane? Farko za a baka annabtan ne, an gane? Za a baka saƙon annabcin ne cewa yanzu kai ka zama annabi. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Ya Muhammad tashi ka je kai gargaɗi. Daga lokacin da aka ce masa qum fa anzir, annabi ya zama annabi. Da aka zo aka ɗauki Qur'ani aka bashi, to nan ya maida shi manzo. Mun gane sanin kuwa? Shi yasa ma da ya ce a nan annabi ba wai na nufin manzo Allah, ba wai manzo ba ne, a'a manzo ne. Amma wannan shine matakin farko, shi yasa malam ya faɗa. Da haka yawan suna da yawa, sun kai kusan 124,000. Sannan akwai wanda yake tabbatar maka cewa malik cewa khataman nabiyyin, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawan Allah. Babu wani annabi da zai sake zuwa bayan manzon Allah, babu shi, babu shi. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, Abinda manzo Allah yake nufi a nan shine duk 'ya'yan annabi maza gaba ɗaya sun mutu suna ƙanana. Da haka manzo Allah bai da ɗa namiji babba, bala ta ga cewa wani ɗan annabi, dan da ana cewa Zaid ibn Muhammad, amma kaga Zaid ibn Harisa ne. Sai Allah ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da ɗa namiji, ba baban wani daga cikin mazajen kuma ne, shi dai Rasulullah dan aikin Allah ne wa khataman nabiyyin. Allah madaukin sarki da kanshi ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, daga shi ƙarshen manzo, ƙarshen annabi, daga shi an riga an yi closing, an yi stamp, an rufe. Duk wani wanda ya zo ya ce shi annabi ne sai a ce kai ƙarya kake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce sayakunu fi ummati kazzabuna salasun. Annabi ce a cikin al'ummata ku kwantar da hankalinku ya kusa bai za ku ji abin mamaki, za a samu wasu makaryata har za su kai mutum 30, kulluhum yaz'amu annahu nabiyyun, kowannen su zai dinga cewa shi ma annabin Allah ne, wa ana khatamun nabiyyin, ni ne ƙarshen annabawa, la nabiyya ba'di. Annabi ce babu annabi a bayana, duk wanda ya zo dan damfara ne. In wani ya zo shi annabi ya ce a cikin littafin sharhin aqidatu tahawiyya, sharh aqidatul wasitiyya, ya jero wayannan mutanen gaba ɗaya guda 30, duk an same su ma har an wuce wajen. Wasu a ƙasar Turkiya, wasu a ƙasar Indiya, wasu a ƙasar ina, wasu a ƙasar ina, wasu a ma yankin Larabawan. Akwai wata mata, ita mace ce, aka ce mata ai mazalla ya ce la nabiyya ba'adi, ta ce a'a to ai da larabci yake magana. Ana ce babu annabi namiji ne, nabi din ai namiji ne, amma annabi ce wala nabiyata ba. Babu annabi namiji ya ce, ni kuma wannan hadisin ai bai shafe ni ba tunda ni mace ce. Da haka bai ce wala nabiyata babu ba annabi ya mace a bayana ba, da haka ni wannan hadisin ba ruwa na ciki ba, ana mun wahayi ni ma annabi ya ce. Kuma duk wayannan magaritan da aka yi a tarihin duniya an samu wanda suka halakar. Kafin su na farko shi ya faru ne matan zamanin manzo Allah Musailamatul Kazzab. Yace ya zo ya samu annabi yake cewa ya Muhammad, ka san me nake so da kai? Shi annabcin nan mu raba biyu. Da manzo Allah ya je ya same shi akan shugaban wani kabila ne, Lala Banu Hanifa. Manzo Allah ya ce mu hada kai da Allah ka fahimci addinin nan, in zo in yada addinin musulunci mutanen ka su musulunta. Saboda kabilar sa Banu Hanifa tana da girma sosai a bayan garin Madina. Sai ce eh to ba zan ki ba, amma sai dai abin da nake so shine mu raba, ka ɗauki rabi ka bar min rabi. Sai manzo Allah ya ce a'a, abin fa Allah ne yake bayarwa, mutum ba ne yake ba a kansa. Sai ce an dai ba za mu raba ba to shikenan, sai dai ka je ka riƙe abinka. Can daga baya manzo Allah ya ce ai ba zai yi ba haka din. Annabi ya dawo Madina kawai sai ya je yana cewa shi ma an bashi annabi. Rade sai ya shiru. Da ya an sako annabi sallallahu alaihi ila fi Quraish ila fi mahnat shta'i wa sayf, shi ma sai ya shiru. Sai ya ci an mun wahayi. Tawaga da kewaye da shi suka tsaya suka ce to wani wahayi? Ya ce Allah ya saukar mar da aya. Ita aya ita ma suratul fil, suratul fil sunanta. Sai ya ce alfilu wal filu wal ma adraka mal filu laha zambun kasirun. Ita ce sura. Alfilu alfilu giwa giwa wa ma adraka mal filu, shin ka san me ake cewa giwa kuwa? Wata aba ce mai dan gajeren jela. Wai da ce aya, wai da ce sura wai. Tun a zamanin annabi an samu ɗaya. A har yanzu akwai wasu ƙungiya a Allah wanda yawanci za ku ya kuna ji sunan su alqadiyaniya, wanda suke ban Ahmad al-Qadiyani, wani dan ƙasar Indiya ba, Ahmad al-Qadiyani. Yanzu haka suna da mabiya sun kai kusan 200,000 da wani abu. Shi na Ahmad al-Qadiyani din ya ce shi ma annabi ne, a ƙasar Indiya ya bayyana. Eh, ya ce shi ma annabi ne, kuma su suna dakon jiran dujal ne, a abin nan mahadi, afwan, suna dakon jiran mahadi ne. Su da suke da wannan abubuwa da yawa na abun mamaki, za a ga sallar su kalanta daban, ko mun su kalansu daban, suna cewa babu kaza babu kaza. Ahmad al-Qadiyani haka shi ma yana daga cikin magaritan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan abin da ya sa malam ya kawo wassalatu wassalamu ala rasulillah shine saboda koyi da abin da Allah madaukin sarki ya sa a yi, ya ba da doka na wa manzon Allah salati. Wanda Allah faɗa cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da manzo suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku ɗaukar imani da Allah, ku yi masa salati tare da nema masa tsira da aminci a wajen Allah.
Akwai ta hikima da ke cikin ta wannan ayar, kamar yadda Imam Shaukani ya kawo cikin Al-Awdar, juz'in sa na farko, muqaddimarsa, yake cewa da Allah yake cewa inna Allah, lalle Allah da mala'iku suna wa annabi salati. Sai Allah ya ce ya kuwa da kuka imani kuwa manzon Allah salati. Amma idan ka tashi salatin annabi cewa kake Allahumma salli ala Muhammadin, cewa Allah fa ce kai mu annabi salati, amma sai ka ce ya Allah kawa annabi salati. Kaga yanzu kenan kai ba da kake wa manzon Allah salati ba ko? Sai ka miƙa wa Allah, sai Allah ya bashi. Cewa kake Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kawa annabi salati. Kenan sai ka miƙa wa Allah, shi Allah sai wa waye. Shaukani ya ce hikimar a nan shine kai a matsayinka na farar hula, darajarka da matsayinka da girmanka baka kai Allah yayi abu direct kai ma kai direct baka isa ba. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, Allah da mala'iku ne suke wa annabi salati kai tsaye. Kai baka isa Allah yayi kai tsaye, mala'iku su kai tsaye, kai baka sa kai tsaye baka isa ba. Sai aka ce to ya za a yi? Sai aka ce ka miƙa wa Allah, in Allah ya kansa sai wa annabi, saboda kai baka kai ka masa kai tsaye ba. Mun gane kimar Allah kuwa? Shi zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Annabi da kanshi yake cewa akthiru alayya min salati. Manzo Allah ya ce ku yawaita mun salati, ku yawaita mun salati. Har ma wata ruwaya yake cewa al-bakhilu, in kana neman matsolo cikakken maruwaci wanda yafi kowa rowa shine man zikirtu indahu falam yusalli alayya. Idan aka ce Muhammad sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce in kana neman cikakken maruwaci, matsolo matsolo cikakken maruwaci, idan ka samu wannan to manzo Allah ya ce ka tsaya. Ya fi abin nan waya matsolan Bahaushe ake cewa matsolan Bahaushe shine mutumin da wai kuda yana shan nono, sai kuda ya zo ya sa mai kafa ɗaya a cikin nonon nashi, sai ya tashi ya kure gudan. Ya kure wa gudan gudu, ya kama shi ya lashe fararsa. Kaga ganin matsalar da kawai tsolanci wai shi wai kafa ma da guda ya sa mai a cikin nononsa, sai in zuci ruwa bai yadda bai bari ba, sai ya kure gudan gudu. To idan kana neman wanda ya fi wannan rowa, in ka samu wanda aka wa annabi salati a wajensa bai yi wa manzo Allah, aka kira sunan annabi a wajensa bai wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba, to wannan mutumin ya fi wancan matsalar rowa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sahabbai suka fuskarsa tana ta yalki, yana ta murna, yana ta farin ciki. Kai sahabbai suka ce ya manzon Allah, yau ɗin nan fa kaman daban ci, mun ga fuskar ka alhamdulillah masha Allah, sai murna sai farin ciki. Da yake manzon Allah bai fiye dariya ba kwata kwata. Malamai suka ce dariyarsa guda bakwai a rayuwarsa tunda aka bashi annabta ba, dariya bakwai yayi, bai dariya. Aka ce annabi me yasa baka da ce law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaytum kaseera. Annabi ce wallahi da kun san abin da na sani, da dariya kaɗan za ku na yi, kullum kuka za ku na yi. Yadda na san azabar Allah da fitinar zaman kabari da bala'in da ke cikin kabari da tsallake sira'i da tsayuwa a filin kiyama, shekaru 40 za ka yi kana tsaye, babu ruwan Allah da kai, gumin ka ya haɗiye ka, ba magana kuma ka mutu. Inda kun san irin wannan abin da nake hangowa a gaban ku, mazala ya ce da ba za ku dinga dariya ba, kullum kuka za ku na yi. To amma ranar sai ga manzo Allah ya fito yana murmushi, yana annashuwa, yana fara'a. Manzo Allah sai ya ce ƙwarai da gaske ina cikin farin ciki yau sosai ma kuwa. Yace akwai wani mala'ika ya zo min daga Allah, ya ce min ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, inna rabbaka yaqul, Ubangijinka na cewa a gaya maka sako, amma yurdiyaka Allah yusalli alayka ahadun min ummatika, ba za ka yadda ba a ce duk wani mutum cikin al'umma ka maka salati ƙwaya ɗaya, illa sallaitu alaihi asharan. Allah ya ce ni kuma zan wa wannan bawan salati guda 10. Annabin ka masa guda ɗaya, Allah zai maka kai ɗin, Allah zai ma guda 10. Wala sallama alayka illa sallamtu alaihi ashran. Duk wanda ya maka sallama ya ce assalamu alayka ya rasulullah, Allah ya ce ni kuma zan nema maka aminci, zan ma aminci guda 10 inji Allah. In ka ce amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah, sai Allah ya ce kai kuma aminci na zai tabbata gare ka, har Allah zai ninka har sau 10.
Yasa kake ko a tahiyya sai ka faɗa ba? At-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillah. Assalamu alayka da kake cewa din, duk lokacin da kace assalamu alayka, za a tada annabi a kabarin sa a ce wani dan wani dan wani ya maka salati. Sai manzala ya ce ni ma na gaishe shi. Allah sai ce ni kuma na ma salati guda 10. Allah ce ni kuma na maka aminci guda 10. Akwai ruwayar Ibn Hibban, manzo Allah yake cewa man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi ashara. Duk wanda ya min salati guda ɗaya, Allah ya ce a gaya mishi zai mishi guda 10. Falyuksir adad zalika aw yuqil. Annabi ya ce yanzu ya rage mai yi, wanda ya ga dama ya guda ɗaya a rayuwar shi ma can ta matse mai, wanda ya ga dama ya yi diwa can ta rage masa. Yasa manzo Allah yake cewa ranar juma'a ku yawaita min salati, saboda rana ce mai tsada da ana so ku yawaita min salati. Sallallahu alaihi wasallam. Mu shiga gaba ta gaba. Awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imani. Mala ce farkon abin da yake wajabta akan baligi shine wa imamal mursalina, wake wa imamar rusul, ko ba magana shi ba. Malaki cewa wa imamar rusul, annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban dukkan manzanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan farko bai san yana da wannan darajar ba sai da Isra'i da Miraji ta faru. Da Allah yake ba mu labari cikin suratul Isra, subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu yuriyahu min ayatina. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da shi da Miraji, an taso daga garin Makka, daga gidan Muhani aka ɗauko shi, aka kawo shi Baitul Maqdis. Da aka kawo shi Baitul Maqdis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce masa ka shigo ta in muka malaika ya ce masa in muka sauka zaka shiga ta ƙofar shigar liman ne. Mun gano abu? Ta ƙofar shigar liman. Akwai wani abu da ya faru da sarkin Baitul Maqdis a wancan lokacin. Kamar da Ibn Kasir abin nan ya ka a cikin tarihinsa, abin nan a cikin Siratul Nabawiyya na Ibn Hisham. Sarkin ranan ya ce yana so gaba ɗaya makullan Baitul Maqdis gaba ɗaya ƙofofin a haɗa a bashi. Shi sarkin Baitul Maqdis, mun gane? Dama makullin ƙofar liman ne a hannunsa da. Sai ya ce amma yau Ubangiji ne yake suna masa wani izina, sai Allah ya sa masa a kwakwalwarsa cewa yana so duk makullan ƙofofin gaba ɗaya haɗa a bashi. Shi ke da aka haɗa makullan ƙofofi gaba ɗaya aka bashi. Ya je da kansa ya kulle ƙofofin masal Baitul Maqdis gaba ɗaya. Ƙofar liman da nan ta ne yake shigowa, ya zo ya kulle ta da kansa, ya tabbatar ya kulle. Bayan ya je gida ya ji kaman bai nutsu ba, haka ya dawo ya taba ya ji a kulle, ko ina a kulle gam gam, sai ya koma ya kwanta. To a ranar ne kuma aka Isra'i. Annabawan Allah gaba ɗayan su kakkaf, tun daga annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, dan daga shi sai manzon Allah ba, dukkan sai da suka zo wannan masallacin. Suka yi sahu suka cika masallacin nan gaba ɗaya, wannan adadin 124 nan kakaf sai da suka zo masallacin nan. Suka cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi bai san ga abin da yake faruwa ba. Da aka zo Baitul Maqdis sai annabi malaika ya ce mishi ka shiga ta ƙofar gaba. Annabi yana shiga sai ga masallaci maƙil da annabawa. Yana shigowa sai aka ce sahu sahu, liman ya zo. Wallahi manzala ya ce fa wasallaitu bihim rak'atayn. Manzala ya ce sai na shiga gaba a matsayin na dama ni liman. In ina na ko liman ne? A'a. Manzala ya shiga gaba yayi musu nafila raka'a biyu da suka yi sallama. Manzala yana fita sai kuma mala'ika ya ɗauke shi sai sama. Amma kafin ya je saman kuma duk annabawan kowane annabi a saman da yake har an maida shi wajen. Annabi ce na zo sama ta ɗaya na ga annabi kaza annabi kaza fa sallamtu alaihim. Sama ta biyu na ga annabi kaza annabi kaza na musallama har sama ta bakwai. Yace kafin na koma har an maida su. Kai wani abin sai Allah. Ka duba tazarar da mala'iku ke ci fa, ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, shekara 50,000. Idan zaka me yafi komai gudu, speed of light ba?
Ya fi komai gudu. Tafiyan wutar lantarki, idan za ka auna da tafiyan mala'ika, ka auna da wutar lantarki, mala'ika na tafiya sama da gudun wutar lantarki ninki na shekara 50,000. Amma mala'ika ne ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi sama, amma kan su ji har Allah ya maida mala'ika, har an maida annabawan can. Idan za ka ce ka hau kan wutar lantarki ta kai ka sama ta ɗaya, sai ka yi tafiya shekara 50,000 ba ku je ba. Amma ku duba aminci nawa har an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa shine shugaban dukkan annabawa. Shi yasa da kanshi yake cewa ana sayyidu walad adam wala fakr, ya ce ni ne shugaban ƴaƴan dukkan ƴaƴan annabi Adam gaba ɗayan su, annabi shine shugaban su. Wannan ba alfahari nake, mataki ne Allah ya ga dama ya bani. Wannan ba zabi na ba ne, ba yi na ba ne, ta gomashin Allah ne ya bani. Saboda an daura min nauyin da ba daura wa kowa ba. Dukkan nauyin duniyar nan yana kan kafadarsa. Shi yasa shekarunsa ba su kai furfura ba ma ya furfura. Dan dokar da ake ba shi oda ce, fastaqim kama umirta, ka tsaya cak irin yadda aka ce ka tsaya, ba a so ka kauce. Yace shi yabadi huɗu aqwatuha, suratu Hud da Allah yake cewa an tsaya cak a inda aka ce in tsaya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce yadda aka ce ka tsayan nan ya Muhammad, ba a yadda ka gyara tsayuwa ba. Inda aka ce ka tsayan nan haka zaka tsaya. Tunanin ya tsaya cak kare kauce sa shi furfura. Shi yasa manzo Allah dukkan wani annabi sai da yayi kwadayin ina ma a ce shi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ranar kiyama za a zo idan aka tsaya aka tsaya aka tsaya shekaru 40, kowa ya gama galabaita, ba ci ba sha, kuma kai suka ji yunwa ba. Ina ruwan Allah? Idan mutum ya dan wuni bai ci abinci ba, yana cewa har hajijiya nake ji ba. Akwai ranar hajijiya. Shekaru 40 za ka yi wallahi babu ci babu sha, kana tsaye. Mutane za su gaji su ce kai mu je mu nemi mafita kawai, a san yadda za a yi, ko wutar ce ma gwanda mu tafi kawai. Mutane za su galabai suna ganin da wannan tsayuwar kamar gwanda ma wutar. Sai a dungumo a wajen Annabi Adam a ce ya Adam, kai ne farkon halittun Allah, kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, ya sa ka cikin aljannarsa, ka roƙan mana Allah mana hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam ya ce a'a ku tsaya, yanzu idan kuna so ku shiga aljanna to wa ya fitar da ku daga aljanna? Ai laifina ne, za ka nima mai laifi ne, amma ku tafi wajen ɗana Musa. Haka Annabi Musa ya ce a tafi wajen Annabi Ibrahim, a tafi wajen waye, daga ƙarshe a zuwa Annabi Isa. Ko na annabi sai ya ce ku je wajen annabi wani, ko na annabi sai ya ce annabi wani. Annabi Isa haka zo sai ya ce duk wannan yawace yawa sai ina kallon kuna ta yi a yi dama, ni na san satan amsan password din ba, ni na san security. Shi duk kwantar da hankalinku, mutum ɗaya ne zai iya cire mutane a cikin wannan damuwar. Ce waye? Ya ce Muhammad, ku biyo ni mu je nuna muku shi. Annabi sa sai ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa aka ce ya Rasulullah ga halin da muke ce, Annabi zai ce ana laha, ana laha, ni kadai na isa dama, ni kadai na isa, kowa ya jira ni. Annabi sai ya je fadar Allah ya kwankwasa ƙofa, kwan kwan kwan, mala'ika ya ce waye? Ya ce Muhammad ibn Abdullahi ne. Ce Muhammad dan Abdullahi ne. Sai a ce dama kai aka ce in buɗewa, in ba kai ba an ce mun karin buɗewa kowa. Manzo Allah sai a buɗe mishi sai ya shiga. Allah yana kan fadar sarautarsa. Sai manzo Allah ya gurfana gaban Allah ya ce zan wa Allah wani kirarin da ni ma ban sani ba, sai ranar za a samu a kwakwalwata. Amma yanzu ya ban san me zan faɗa ba, amma ranar ta yi Allah zai samu a kwakwalwata, zan faɗe shi. Allah zai ce ya Muhammad kum tashi, sal toba, ka faɗa abin da kake so a maka za a maka, washfa'tu shaffa, ka nemi alfarma za a maka alfarma. Sai ce ya Allah abin da nake so kawai shine bayi ne suka so suka ce roƙan musu kai ya Allah, suna so a yi hisabi kowa ya san matsayinsa. Allah zai ce to babu laifi, wannan ce matsalar, an gama. Allah ya ce wada al-mizan, a ɗauko mizani a ajiye a fara hisabi. Shikenan waja'a rabbuka wal malaku, Allah sai ya fito da tawagan mala'iku gungu gungu. Allah sai ya ce ajiye mizani, a ɗauko jahannama a sa ta tsakiya, A kewaye ta da mutane, aljanu su kewaye mutane, mala'iku ku kewaye aljanu, in ga mai guduwa, mai gudu ya gudu. Za a kawo jahannama tsakiya, sai a ce masu gudu su gudu. Bayan ka aljani za ka hankali shi kauce ne? Shi ma bayan sa mala'ika, ta yana za ka fita? In ka ture su ma ta yana za ka fita? In ka fita ma ina za ka je? Yau ma natsuwi sama ka tsayi sijilul kutub. Kasan nan gaba ɗaya Allah yake cewa za mu naɗe kasan ne gaba ɗaya. In ka gudun ma ba inda za ka je. Da haka Allah zai ce to aje mizani a fara hisabi, sai a fara kira, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, eh Allah na yi. Ce to ladan ka yafi zunubin ka yawa, tafi aljanna. A zuwa wani kan wani, kai kuma fa manzo Allah za a kira shi. In aka zo kan annabi, in aka zo kan al'ummarsa za a kira shi. Kowa sai an maka hisabi kai da manzon Allah. Sai a sa bidiyon rayuwarka a gabanka, kana kallo, annabi na kallo. Sallarka, azuminka, aikin hajjinka, zakkarka, sadakarka, zamantakewa, komai. Sai Allah madaukin sarki ya ce ya Muhammad, haka koya masa ibada? In annabi ya ce eh, wallahi zaka ji wani daɗin da baka taba ji ba, saboda ka san zaka tsira yi. Idan annabi ya ce a'a, ka san a duniya ne zaka ce a ya manzo Allah zaka ma haka ko? Ba maganan wani annabi akan haka. Daga annabi ya ce a'a, hadisi na cikin Sahih Bukhari ba, manzo Allah ya ce za a yi jallabu da kai sai jahannama. Next, sai a ce wani ya zo, sai ka zo kai ma annabi koya masa, eh ka tsira. Ba haka ba ne, ba wani uzuri ba, sai a tsaya jallabu da kai kawai sai jahannama. Wani ma ya zo, sai wani ma ya zo, haka za a yi. Allah zai gama duk wannan ya sama ƙasa da awa ɗayan duniya. Tun da kan annabi Adam fa har mutumin ƙarshe, ƙasa da awa ɗaya Allah zai gama. In ba Allah ba ya wannan aikin. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin roƙon Allah yake, ya Allah, idan ka wuce wajen zaka je ka tsallake siradi kamun ka shiga aljanna. Manzo Allah zai zo bakin siradin ya tsaya. Idan ka hawo, annabi ya ce to ba hankali. Annabi sai fara addu'a, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah tsallakar da shi. Allah kana tsallako, annabi sai ce masha Allah, wuce barka barka, wuce. Sai ya ce ga ruwan alkausar, ɗauki kofi ka sha. In zaka mutu zaka ji mutum ya ce a bashi ruwa ba? Kun kula? Duk wanda ya ce a bashi ruwa, idan za ku bashi alo, za ku bashi alo ya shanye, wallahi ba zai jin ishi wannan ba. Manzo Allah ya ce haka za ka da ishi wannan, haka za ka raita a cikin kabari, haka za ka raita a filin kiyama, haka za ka tsallake sai da ishi ita, amma daga ka ɗauki ruwan alkausara ka sha kurbani, shi kenan ta tafi. Shi yasa Allah ya ce na adana kal kowane annabi kuma yana da shi fa. Manzo Allah ya ce amma nawa ya fi na kowa girma. Da haka manzo Allah shine shugaban dukkan annaba. A Isra'i da Miraji annabawa suka tabbatar da shine shugaba. Allah ka datar da mu, sai mu tashi awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imanihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha.